Ba na ɗaukan, Allah na tuba, wai Turanci wani kayan gabas mai ƙanshin ɗan goma. Ni ina kiran yaren kamar da Ibn Uthaymin ke faɗi, Allah ji ƙanshi, lughayya. Amma lughayya ce wadda ta zama abin da suke kira al-bughaf bi ardina istansar. Al-bughaf bi ardina istansar.
Na'am.
Kaskantacciyar halitta cakurkura, amma ta zama mikiya ƙarfi da yaji. Yare ne da Jomo Kenyatta na Kenya. Jomo Kenyatta, kila kana samun labarin sa, mutumin Kenya.
Kwarai kuwa, asalin Kakan
Kakan 'yancin Kenya waɗanda suka jagoranci Mau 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 Mau.
Uhuru Kenyatta kenan.
Madalla, sun jagoranci rigimar Mau Mau Uprising. Yake cewa Turanci is a colonialistic luga ce ta me?
Mulkin mallaka.
Istimar. Ko da ni bana cewa istimar, dan istimar tadlil ne, sai dai ka ce istidmar.
Gaskiya ne.
Ma amaru shay.
Haka yake.
To dan me za ka ce istimar? Bas istidmar.
Rusawa suka yi.
Madalla, nake cewa wannan yaran haka nake ɗaukan to, amma ya ka iya ya zama sharrun labudda min. Wannan yasa na ga to in na zo ya zama to ina da Qur'ani, ina da hadisi, ina da tarihi, ina da sira. Ƙasata abin da ke mata mulkin mallaka Turanci ne, ko na ki ko na so.
Gaskiya ne.
Ko ɗalibin da ya ce ba zai koyi Turanci ba, ka kalle shi da kyau, za ga yana shi'ur bin naqas. Za ga yana son yayi amma bai iya ba. Yana gudu saki jiki kare ta faɗuwa. Ya dinga dukan sarauniyar Ingila, kamar da muke cewa dukan Sibawaihi alal misali. To wannan yasa na ce to ya zama awwalu ma yajibu in koye shi, ba na bukatan aikin komai. Na Allah ya ƙara bani aiki.
Gaskiya ne.
An gane wazifatul anbiya ad-da'awa. Inda Allah ya karɓa ayan rabihan alqadiyya.
Wannan haka yake.
To wannan yasa na tilasta ma kaina na koyi yaran, na yi itqanin sa, alhamdulillah.
Masha Allah.
Ta yanda har lokacin da na je London zuwa na farko shekaru 13, farkon abin da aka nemi in yi a babbar masallacin Ibn Taymiyyah, unguwar Brixton, 2005, shine ya Sheikh, bayan sun riƙe na airport kusan awa 4, suka ce, "Malam, kai za ka ja musallar Juma'a." Na ce, "Ni ko?" Suka ce, "Kai fara." Ce, shi kenan. Ashe jami'an 'yan sanda MI5 na Ingila duk kusan suna masallaci. Ni kuma Allah ya taimake ni, na zo na ga duk masallaci an yi tsuru-tsuru, kamar ce ta bawa shi, "Wayyo Allah, ku zo ku cece ni." Lakin Allah tabbata ne, na ƙi ma rubuta ainihin hutubar, na yi ta irtijalan. Da Turanci da Larabci. Ina gaya maka 2005, shekara 13. Ina sauka daga mimbari sai aka ce, "Where you from?" Ce, "I'm from Nigeria." "Really?" Na ce, "Yeah, from Nigeria." Irin tambayar da dai aka yi min a New York shekara 10 shi kuma bayan haka, 2015.
Allah
Na ce, "To kun ɗauka 'yan Najeriya ki da humai kwakwalwar nan, abin da za ka iya zan iya."
Gaskiya ne.
Waye ake masa wahayi cikinmu ne? Babu wani karatun duniya da mutum ba zai iya shi.
Gaskiya ne.
To menene ne?
Har na haka Gaskiya.
Ba me dabo ciki da haka na gaya ma ɗalibai a Madina, ce, "To kun gani, ku tashi ku koyi yaran nan. Gashi Allah ya kawo kuna wasu, kuna Qur'ani, kuna hadisi, kuna da yani takhasusat. Ƙarshe za ku koma abin da muke kira ardul waqi'. Kar mutum ya je ya koma gefe. Kana doktora a hadisi, doktora a Qur'ani, doktora a tafsiri, doktora da ka da farafisa. Amma sai ka je a tara maka ɗaliban jami'ar Maiduguri ko BUK ko Ɗan Fodiyo ko Unijos ko a tara maka, akwai Bayarbe, akwai Inyamuri, akwai Urhobo, akwai Itsekiri, akwai Korokoro, akwai Gasanan qaumiyat.
Yaruka dai daban-daban. Wanda dole wani yare guda ɗaya ne zai haɗa.
Kuma saƙon Musulunci ne ya kamata ya zaka amsa. Kuma kai kila kana da naƙas a wannan yare, ya za ka yi?
Gaskiya, gashi kana da abun faɗi amma kuma Babu wasila.
To sai a je a ɗauko wanda ya kasa ka kashin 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 kanka, ya yi ta bulanda da bindiga, kai kuma kana gefe. Ko a ce wai ya zo ya maka ainihin tarjama. Tarjaman me? Allah jikan Ibn Uthaymin, Allah ya rahamshe shi, an ce wataran Alharamul Makki yana darasi, darasi ne Ramadani. Sai aka samu wani mutum munharifi, aqidar murɗaɗɗiya, ya zo na tarjama, ashe sai canza abin da malam ya faɗa.
Malam bai jin yaren.
Malam bai jin yaran, barakallahu fi. Sai wani ce, "Ya Sheikh, hadha rajul yuharrif wa yabtur wa kaza ila." Sai aka ce malam ya ce, "Ya laitani ta'allamtuha." Ai malam ba ya ɗauke ta da muhimmanci ba ne, amma larura. Saboda ina kira ga ɗalibai yan uwana da malamai akan wannan, ya zama dole. Har na ba su misali, an taɓa samun ɗalibai wata ran a Jami'ar Bayero suna gabatar da Darasi da Turanci. Tafsiri na Ramadan. Ya aka yi daga wani kwazazzabo, wani tudu, wani gangare, wani saboda rawan kai, wai dancing head maka da Turancin Bahaushe. Sai suka canza lugar ainihin tafsirin ya koma Hausa. Wannan yasa Yarbawa suka ce a abin kuma kabilanci ne, to mu mun janye daga ma a takattulu tafsiri din, ba za mu yi ba. Sai suka farar da nasu tafsirin da harshen su. Na ce nan kun ga amilin lugha, ai ɗazu na baka muqaddima cewa akwai awamil guda nawa?
Bangaren tarihi wajen abu Sosai.
Awamil guda biyar. Kaga amilin lugha yayi tasiri ana. Saboda kai wannan yasa ni na matsa maka yana, sannan kuma Allah ya taimake, domin duk abu da kake so ka samu nasara kana buƙata abu uku. Farko, tahdidul hadaf, wai me nake so na yi ne? Sai ka samu madalla.
Manufa.
Yanzu kun zo kuna karatu a Madina. Ai sai da kuka samu har ina da hadaf in yi karatu. Na biyu, mubadara.
Haka, dole mutum ya tashi ya bi matakai.
Ɗau mataki, ɗau mataki. In kana son ka zo Madina karatu, ka samu hadaf, okay, kana zaune abin zai zo?
Ba zai yiwu ba.
Rubuta application, zo kai muqabala, je kai daura, whatever.
Har hada takardu.
Madalla, shine mubadara kenan. Daga nan kuma sai mutaba'a ila ghaya. Abu ukun nan sai ka same su. Ina so in yi kaza, ka ɗau mataki, muna kiransa initiative. Sannan kuma a wani Turancin ka samu finitiative. Because if you initiate, sai ka finish it. Bai na qausain. Ba Turanci ba ne karɓaɓɓe, amma karɓe shi haka. To wannan finitiative din shi muke kira sustainability, mutaba ila ghaya. To wannan sai ka kai kurewa.
Gaskiya ne. Mutum ya bibi abin a wani mataki ya tsaya.
Kwarai da gaske.
Sosai har a samu tabbatuwar shi.
Ka fito daga Kano zaka tafi Kaduna, da ka zo Kwanar Dawaki sai ka dinga juyawa. Ka ce ban tafi ba, ai ba za ka tafi ba hatta har kiyama Sai kai mutaba.
Ba zai yiwu ba. Gaskiya ne.
To ina kira ga ɗalibai yan uwana, musamman jiya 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 ina harami, sai muke magana da wani ɗan uwa Bayarbe wanda babba ne a gwamnatin jihar Osun. Jiya jiya a bakin harami, Darut Tauhid.
A Makka.
Eh, a Makka. Wallahi kukan da min kenan.
Allah sarki.
Ya ce wallahi malam, muna da ɗaliban da suka ƙara karatu daga nan jami'a a Madina da Ummul Qura da Katira. Ya ce ga suna gida sun kasance mu'attali yawancinsu. Har yake cewa dama dama misali ko a arewa mutum ya ƙara zai kila samu biyu ke samu lecturer. Ya ce amma mu nan ba ma a yadda mutum ya muwasala zuwa magister. Ya ce kuma saboda ƙarancin Turanci, haka ya faɗa jiya. Saboda ga suna da abin da su faɗa. Saboda qilla bida'a musjat, sai su koma gefe. A samu ɗan duniyan da ya je karanta music ko kiɗa, shi ke tallata saƙon Musulunci. In baka misali, Malam Musa, a wata da domin ashe'u bi shay'i yuzkar.
Yuzkar, haka yake.
Bara 2016 a watan Nuwamba mun dawo daga da'awa daga Accra, ni da wasu daga cikin uwa shugabannin ƙungiyar Izala, mun dawo da'awa. Sai ni aka tsaye da ni a Lagos a wata unguwa ana ce da ita ainihin Festac. Wani katoton hotel Hamsat Najm suke kira five star, Golden Tulip. Sai aka yi taro, sai aka ce tunda malam gashi ka taho da wasu daga cikin lecturori daga BUK.
Kusa da K2 kenan.
E, madalla. Wasu lecturori daga BUK, sai aka ce to zan yi jawabi a madadin wakilan Kano. Na ce to ai ban shirya ba. Abin da ya bani mamaki, ashe wata ajanda ce aka cuso, aka yi yani tadkhil. Ko in ce tadlis. Wai za a yi magana akan 50-50. Ban fahimci me ake nufi ba. Ashe wai a yi raba daidai tsakanin mace da namiji wajen raban gado.
Tofa.
Kuma ina tabbatar maka cifa-cifai, jam'in chiefs, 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 sarakunansu, cifa-cifai irin masu tsakiya da tumbi a filin nan. Suka cika kujerar. Ga Professor Nabo, tsohon ministan science technology, yana gefe na. Ga activist ne zai magana a madadin Arewa.
Yan fafutuka.
Ya zai magana a madadin Musulunci. In ban da Turancin ya zan iya?
Ba zai yiwu ba gaskiya.
Wa ma zai tinkarin ya san ba zan iya ba? Ai ga da gatara a zaune ko a zaune da misali. Allah ya taimake ni, ba na iya ba dan kuma aka yi jawabi, Allah ya rubuta ma jawabin wato masha Allah karbuwa, don zagana ga daga fuskan mutane. Na ce da su, look, Nigeria da kuke ganin ta ƙasa ce da ta yi imani da ainihin abin da ake kira an-nizam federali. Shi ko an federali ya ginu ne akan wato kimanta bukatun kowace al'umma. Na ce mu musulmi ne, muna da thaqafa, muna da Qur'ani. Na ce Qur'ani na sura mai lamba 4 aya ta 11. Na ce ku ji da kyau. Allah ya ce yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithl hadh al-unthayayn ila akhir al-aya. Allah ya ce ɗa namiji a bashi kaso biyu na rabon ya mace. Na ce this is divine law.
Doka ce daga Ubangiji, babu wanda ya isa a Najeriya kafa doka kan wannan.
Gaskiya.
Ya kamata ku san da wannan. Ku martaba addinin mu, lakum dinukum waliyadin.
Haka.
In kuka ce har na ce tsohon gwamnan Calabar, Donald Duke, Cross River, Ya taɓa barazana zai fara ƙaddamar da dokokin canonical gospel.
Cross River.
Menene canon? Dokokin Bible wanda aka gina akan littafin Genesis, abin nan, littafin Mark, Matthew, John, Luke misali.
Luke.
So ake kira canonical gospel.
Haka.
Na ce wallahi da ya aiwatar da dokokin, zamu goyi bayansa 100% a zauna lafiya in suna da shi.
Gaskiya ne.
Na ce to ku sani. So abin da nake cewa anan, damar mu iyar da saƙon, saboda amilin lugha ne ai, ba Arabiya ne musu ba, ba Qur'ani na karanta musu ba, ba muhallin su bane. Saboda haka tun da kai wannan tambayar du'at, tun da kai da ni da kowa da kowa, dole mu tashi mu kiyaye wannan. Shi yasa bara a birnin Atlanta, Georgia, America, kafin ka zo kan wannan gabar, na yi ba ma ɗaya daga cikin ɗaliban da ke marhalar doktora a nan Madina, ana ce da shi, ba sai na kira sunan shi ba, na je sai ga shi har ya riga ni zuwa. Ina ji aka ce ai ya tafi jami'ar Harvard a Massachusetts, ya ji haɓaka turancinsa.
Allah sarki.
Ɗalibin da ya raka ne zuwa tafsiri bara America, ɗalibi ne cikin ɗalibanmu, ya yi Azhar ne, hafizin Ƙur'ani, mutumin Gombe.
Masha Allah.
Shi ya raka ni har na ƙara tafsirin, ina dawowa yanzu haka ya koma Yanzu haka yana nan ainihin garin Hartford a jihar Connecticut don ya gyara turin sauda.
makaranta. Masha
Yanzu muna waya da shi, malam, in ka taho zan zo New York mu tare mu kare. Almuhim, wannan yare haka na fahimci muhimmancinsa.
Allah sarki.
Za zo a ci mutuncin addini, ya zan kare shi?
Haka.
Yare na ƙasa ne. Abubuwa na tasowa da yawa a Najeriya, malaman da za ka samu su wakilci musulunci, wallahi sai ka tona. Kowa sai dinga zuƙewa. Da wani abu yana ɓata min rai, wallahi al'azim. Za a yi magana akan issue wanda yake watsani ne, sai a fara to eh, akwai malam wani a jiha kaza, eh.
Sai an laluba saboda ana da ƙarancin su.
Saboda akwai killa. Me dalili, me dalili? In dai ina da ni dake da saƙon, dole in koyi duk wani yare, ilmul ala, in yadda wannan saƙon. Kaga ba turanci kadai, Malam Musa.
Haka.
Na matsa maka yana Faransanci, ina koyon sa ƙarfi har da yaji.
Saboda muhimmancin saƙon.
Dan naje jami'ar ainihin Cotonou, sun buƙaci muhadara bil Faransiyya. Na je jami'ar Audu Mumuni nan kusa da jami'ar Islamiyya Sai dan muhadara.
Nijar kenan.
Nakan je Cote d'Ivoire, nakan jefa kalba na Faransanci, le pouvoir appartient à Dieu misali. Dalili in yadda saƙon man ta'allama lughata qaumin amina makram.
Amina.
Idan muka kasa wannan, to abin da zai faru da mu shine abin da wancan mawaƙin ke cewa: yuqdal amru hina taghibu taymun wala yusta'dhanuna wa hum shuhudu. Sai a dinga kasa wainan Najeriya ba a yi da mu.
La'akar makalla, aikin aiki ne sosai. Amma kamar yadda kake faɗi, in dai aka samu niyya sosai da dagewa, to abin zai zo da sauƙi.
Jazir kuwa.
Muna fatan Allah ya karfafe mu.
Amin wa
Mala, an fara nuna min.